Wannan mimbarin ba inda zan zo na tallata maka wani ba ne, in kira maka sunan wani ba ne. Kai ma kana da naka, ni ma ina da nawa, dukkan mu muna da namu. Nan gurin kuma abu ɗaya ne ya haɗa mu, shi Qur'ani. Dan me ka zan ci amanan mimbari na dan ina da nawa in zo ina tallatawa a gaban ka, alhali wanda nake kushewa ma wata ubanka ne ko wanka ne ko dan uwanka ne ko kaza ɗinka ne? Menene? Amana ce ta mimbari. Nan gurin abin da Allah ya aiko ni zan ga ya kuka ne. In mutum ya baka shine naka, in ya hana ka komai shan ba naka ba ne. Wannan munafurci ne, masifa ce a cikin al'umma.
Lokacin da yake tallata mai gidanku Farfesa Pantami, wasu malamai suke tallata Farfesa Pantami akan mambarorinsu, wuraren karatunsu, wuraren lakcocinsu. Me yasa baka taɓa fitowa kai irin wannan martani kace sun ci amanan mambari ba ta hanyar kama sunan wani ɗan siyasa da wato ainihin tallata shi, sai lokacin da shi wato Albanin Gombe ya fito ya yi against, ya tallata wani wanda ba mai gidanka ba? ‘Yan uwa masu kima, kamar yadda kuke gani, wannan malami yana kusa, ko in ce kaf jihar Gombe babu wani wanda yake kusa da Farfesa Pantami daga cikin malamai kamansa, domin ko wakilci farfesa zai tura shi yake turawa. Duk wasu abubuwan da suka shafe shi yakan yi amfani ko kuma yakan haɗa gwiwa kowannen ya taimaka masa wajen gudanarwa. To alhamdulillah, akwai bidiyo da na sanya, an ba manta ba, na yi tsokaci dangane da bayanan da Malam Usman Hamza Albayan ya yi cewa malamai sama da 200, kaso mafi yawa daga cikinsu duk sun ce in sun kira shi a waya ba ma ya ɗagawa, ba ya girmama su, ba ya kaza, ba ya kaza, ba ya kaza, ba ya kaza. Amma kun ji abin da yake faɗa. Idan za ka yi martani, ka yi wa'azi, ka yi bayani, ka yi bayaninka, amma kada ka kuskura ka ce za ka rushe wato ainihin tallata 'yan siyasa akan mambari, domin amana ce Allah ya danƙa hannun malamai su hazzarar, su nuna wa mutane abin da zai amfane su. Yau idan wannan malami ya ga wasu akhlaq, ɗabi'u masu kyau waɗanda ake buƙatar shugaba jagora ya zamto yana da su, shi wancan wato ainihin Inuwa Yahaya ko wanda ya tsayar suna da wannan, dun ya tallata su, shin bayi da dama ya yi abin da ya fahimta? Ba fa addini kawai ake dubawa ba, ba wai iya wa'azin mutum kawai ake dubawa ko tarin iliminsa ko tarin karatunsa ba, a'a, ko wajen zaɓen matan da za ka aura, manzon Allah ya ce ka duba mai addini da ɗabi'a, da kyakkyawan ɗabi'a. To yau idan kuka ce za ku zaɓo malami, duk iliminsa inda yana ƙyaman ku, ai kun faɗi. In dai bai da kishin ku, ai kun faɗi. Ba ina ce farfesa bai da wannan ba ne, a'a, ni ba ruwana, amma burina a yi adalcin zance. Yau da ka fito ka ce tallata ɗan takararsa, kada ya soki naku, to sai mu ce ka yi maganan da ya kamata. Duk da kasantuwar a lokacin da yake yabon wani kamar yana suka ga wannan, tunda duk bayanansa bai kama sunan kowa ba, amma gashi kun zo kuna ta jijiyan wuya. Saboda haka jama'a, mu bi siyasa a hankali. Zan sanya mana martani da yayi. Ba wai ina goyon bayan shi Malam Albani ba, a'a, ni fahimta na da wanda na fi ganin ya dace a zaɓa shine farfesa, amma tabbas akwai gyararraki da ya kamata shi farfesan ya yi dangane da mu'amalansa da ƴan uwansa malamai. Ka duba fa bayanan da Malam Usman Hamza Albani ya ce duk jagororin nan, manya-manyan malaman na ƙungiyar Izala, dukkansu bayi da alaƙa da su mai kyau, dukkansu ba su samun shi, dukkansu yana gudun su. To ta ina za ka ba mu wannan amana? Ƴan uwansa masu da'awa ma yana gudun su, in maganan dai Malam Usman Albayani ya tabbata. So muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa mu dace, ya datar da mu. Saboda haka zan sanya mana cikakken wato ainihin martani ko kuma raddi da shi wannan malami yayi ga Malam Albani Gombe. Ɗan uwa, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryen mu dangane da addinin mu da rayuwar mu baki ɗaya.
Wannan mimbarin ba inda zan zo na tallata maka wani ba ne, in kira maka sunan wani ba ne. Kai ma kana da naka, ni ma ina da nawa, dukkan mu muna da namu. Nan gurin kuma abu ɗaya ne ya haɗa mu, shi Qur'ani. Dan me ka zan ci amanar mimbari na dan ina da nawa in zo ina tallatawa a gaban ka, alhali wanda nake kushewa ma wata ubanka ne ko wanka ne ko dan uwanka ne ko kaza ɗinka ne? Menene? Amana ce ta mimbari. Nan gurin abin da Allah ya aiko ni zan ga ya kuka ne. In mutum ya baka shine naka, in ya hana ka komai shan ba naka ba ne. Wannan munafurci ne, masifa ce a cikin al'umma. Wallahi duk mutumin kirki ba zai so wani a harkar shugabanci ba sai wanda yake ganin shine nagari. Ko da haka muke so. Allah, Allah, kai ka fi mu sanin wa zai zo ya gyara mana ƙasar nan a irin halin da muke cikin, halin ni ya Ubangiji. Allah, ka kawo mana shi, ya Ubangiji. Ya Ubangiji, ko da ba nawa ba ne, in dai shine da gyaran kasa, Allah ka kawar da nawa ka kawo naka mai kyau, ya Ubangiji. Ya Allah, ko da ba naka ba ne, in dai na wa'ancan shine mai kyau, Allah ka kawar da naka ka kawo na wa'ancan, ya Ubangiji.
Ya Allah, da nawa da naku, idan ba shi ne zai gyara ƙasar nan ba, Allah ka hana nawa da naku, ka kawo na wajen can ya gyara ƙasar, ya Ubangiji. Me yasa ba za mu ke irin wannan addu'an ba? Kowa ba yana da gwaninsa ba? Ina da gwanina, kana da naka. Ka je ka yaki kan naka, gwaninka ya ci. Ni ma da je na yaki kan nawa ya ci. In faɗi kyawun nawa, ka faɗi kyawun naka. Kan na faɗi munin naka, kar ka faɗi munin nawa. In yi addu'a da zuciya mai kyau, ce ko nawa, ya Allah, duk yadda nake son nawa da nake gani, Allah ka kada shi, ba shi ne alheri ba. Kai ma ka je kai wannan addu'a. Inda gaske muke, za mu gyara ƙasar nan. Amma ƙarya muke, son duniya muke. In utu minha radu wa in lam yutu minha idha hum yasqatuna. In mutum ya baka shine naka, in ya hana ka komai shan ba naka ba ne. Wannan munafurci ne, masifa ce a cikin al'umma. Wallahi duk mutumin kirki ba zai so wani a harkar shugabanci ba sai wanda yake ganin shine nagari. Kuma in kana da kirki, ganin da kake nagari a koye ne, gaibi ne, baka sani ba, Allah ne ya sani. Ka faɗa ka ce, ya Allah, inna wa fitina ne al'umma, Allah kar ka bashi mulki. Ka je ka yi wannan addu'a, kai ba ka je ka yi, ni ma na je na yi, su ma su je su, duk mu haɗu mu yi wannan addu'a. Idan mun yi da zuciya mai kyau, halin da ƙasar nan take ciki, duk wanda ya san halin da ake ciki a wannan ƙasar, wallahi harkar shugabanci zai tada hankalinsa. Mummunan nufi ake shirya wa talakawan ƙasar nan ya wuce duk inda kake zamani. Ya wuce yanzu ina zagin wancan, kana zagin wancan, kana zagin wancan. Ya kai ne mu haɗa kai mu ta yin addu'a, Allah ko ina mai kyau yake, Allah ka kawo mana shi. Amma sakarcin 'yan siyasa ba za su bari a zauna lafiya ba, sai sun haɗa ɗan gida ɗaya da gida ɗaya, malami da malami, uwa da uba, ɗa da ɗa, sai an haɗa an yi ta rigima. Saboda haka shine suke jin riba. Kuma kai da kake yabon su, gobe in baka yabe su ba za yi kaza su. Wa'annan kazaman 'yan siyasa masu kirkin mutum nawa ne? Ɗan kaɗan ne. Biyan buƙatar suke so su yi da kai. Kar ka kuskura ka tsaya ka zubar da imaninka, ka rasa lahirarka akan duniya tamanan kalilan da ba ta da amfani. Mu yi addu'a ya ƴan uwa, Allah yana gani, mu kaskantar da kai, mu yi kuka, mu karanta Qur'ani. Halin da muke ciki a wannan ƙasar ya wuce duk inda kake tsammani. Duk wanda ya san halin da ƙasar nan take ciki, wallahi tallahi bace masa sai ya sha magani bai isa ba. Muna magana good governance, muna magana good leaders, muna magana leadership mai kyau, amma an zo an sa wani hayaniya a jiki. Allah ka kawo mana shugabanni na gari, ba sai wanda muka sani ba, ya Allah. Ya Allah, ba fa wanda muke sani muke gaya maka ba, in mun yi haka mun yi mutunci. Ya Allah, wanda kai ka san shine mai kyau, wanda ya cancanta, ya Ubangiji, ko wanda muka sani nan, ko wanda muka sani nan, duka kawar da su, ya Ubangiji, in ba su ne alkhairi ba, ka kawo mana wanda shine alkhairi a ƙasar mu, a garin mu, a jihar mu, ya Ubangiji. Wannan ita ce amana da za ka yi wa al'ummarka. Wanda mimbarin ba inda zan zo na tallata maka wani ba ne, in kira maka sunan wani ba ne. Kai ma kana da naka, ni ma ina da nawa, dukkan mu muna da namu. Nan gurin kuma abu ɗaya ne ya hada mu, shi Qur'ani. Dan me yasa zan ci amanar mimbari na dan ina da nawa in zo ina tallatawa a gaban ka, alhali wanda nake kushewa ma wata ubanka ne ko wanka ne ko dan uwanka ne ko kaza ɗinka ne? Me ne amana ce ta mimbari? Nan gurin abin da Allah ya aiko ni zan ga ya kuka ne, ba zan fita na je na yi ra'ayina ba. Ƴan uwa, ƙasar nan tana cikin masifa, tana buƙatar addu'ar ku, ya ƴan uwa. Muna cikin tashin hankali, ya ƴan uwa, wannan ƙasar. Ubangiji ka zaba mana nagari, Allah ka zaba mana nagari, Allah ka tausaya mana. Nagarin sai ya zo sai ka rasa ya me ke faruwa. Duk wannan al'amuran ya shafe mu, ya dace mu binciki kawunan mu ne a yanzu, ba mu ke aibanta junan mu ba. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina. Yan uwa, mu yi wannan addu'a, muna tawassuli ga Ubangiji da ayyukan mu nagari. Allah ka ba mu nagari, ba wanda ni nake so kai kake so ba. Allah ka ba mu wanda zai gyara al'umman nan, za a samu canjin al'umma, canjin gyara a wannan al'umman ta hannunsa. Allah ka ba mu shi, ya Ubangiji. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Qumu ila salatikum wa sawsufakum yarhamukum Allah.